Zai ɓata mata rai. Akwai abubuwa da yawa da suke kaman haka. Abu na shida, ka san yadda za ka kula da buƙatunta. Ka san yadda za ka kula da buƙatunta. Kulawa da buƙatu ba yana nufin dole duk abin da ta buƙata ya zama ka yi providing mata shi ba ko ka mata shi. Akwai lokacin da za ta buƙaci abu, ba ka da shi, ba ka da halin yi mata shi a lokacin. Bai kamata ka nuna mata ke kin dame ni, ko kuma kai tsaye ma sai ka ji mutum ya ce ba zan yi ba. Ba za ta gane cewa wannan kalmar na ba zan yi ba, za ta ɗauka wulaƙanci ne. Idan ba ka yi mata ba, waye zai mata? Ba ka da hali, sai ka fahimtar da ita ba ni da hali, amma in Allah ya yarda in na samu hali zan yi miki, ko kuma ki bani lokaci, yanzu duka ba halin yin shi, amma ki yi haƙuri, ko kuma wannan abin da kika ce in miki gaskiya ya fi ƙarfina, zan dai taimaka miki da wanda zan iya. Amma namiji kai tsaye sai ka ji wani namijin dan bai da kunya ya auro mace ya ajiye ta a gida, ta ce yi min kaza, ka ce ba ka da shi ko ba za ka yi ba. Kai tsaye ma zai ce ba zai yi ba. Wani ba wai ba shi da shin ba ne, ba zai yin ba ne, yana kuma nufin ba zai yin ba ne. Abin da nake so maza su gane a nan shi ne, duk macen da kake da ɗabi'an idan ta gaya maka tana son abu kaza ko tana buƙatan abu kaza, a matsayinta na matarka ko budurwa, in dai sunanta ɗiya mace, ka ce ba za ka yi ba, to kaman ka ce ta je wurin wani ne ya yi mata. Wannan shi ne maganan gaskiya. Wanin nan ka san wane ne za ta je wurin shi? Ɗan uwanta ne? A'a, iyayenta ne? A'a, wani ne daban can wanda ba su haɗa komai ba ma. Duk baka sani ba. Akwai abin da in aka tambaye ka, ka san dole ne ya sa aka tambaye ka. Dole ne, kuma yana daga cikin haƙƙinta ka kare mata komai da take buƙata. Musulunci bai ce ka yi aure matanka ta fita ta yi aiki ta ciyar da kanta ta biya ma kanta buƙatu da yaran da ta haifa maka ba. Kai ne nauyin yake a kanka. Me yasa za ka buɗe baki ka ce mata ba ka da shi? Tun daga nan za ta fara samun discourage. Gwiwoyinta za su yi sanyi. Za ta fara tunanin anya ba ta yi kuskure ba ma kuwa zaɓenka da ta yi a matsayin miji?